Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu ma na kuma dawo muku taku Yasmin Maiduguri. Yau za mu yi magana ne game da yanda namiji da mace za su yi sex, yanayin kwanciya ko yanayin dai abubuwa dai da dama dai haka, yanayin dai kwanciya dai game da mace dai, yanda za ta sa namiji ya ji daɗi sosai yanda ya kamata. To, da farko kai namiji, idan ka je sex da mace, ba wai komai wai ita a ce za ta yi ma ba, dole kai ma kana da experience ɗin da za ka ba ta. Yau ta ma kwanciya ɗaya, canja min, gyara min, ba wai akan wannan ba ka ce ita ko bata iya wani style waye waye ba, a'a. Dole akwai wanda ta iya, kai ma akwai wanda ka sani daban, ko kuma akwai yanayin da za ta maka idan ka yi sex da ita kai ma ka ji daɗi. To, amma dai mafi daɗi game da namiji, yanda mace za ta kwanta yayi sex da ita ya ji daɗi, shine ko ta mai goho ko kuma ta juya bayan fuskarta ta kalli katifa, ko kuma ta mai goho. To gaskiya namiji yana jin daɗin wannan sex ɗin sosai yanda ya kamata. To, kai namiji, idan mace ta yi ma goho, idan za ka yi sex da ita, idan ta yi maka goho, ba wai sunkuyawa kawai za ta yi ba, a'a, sai ta karya bayanta, kanta ya kwanta a kan katifa. Ba wai goho kawai za ta yi ta dafa ƙafafu hannayenta a kan gwiwarta ba kamar ruku'un sallah, a'a. Za ta sa hannunta a ƙasa, kanta ya kai katifa, sai ta ɗaga maka gindinta yayi sama. To, haka za ta yi maka. Ko da yanda take maka bai yi daidai da wanda muka gaya ba, to sai ka ɗan bata direction ta ma haka ɗin, sai ka gwada ka ji yanda abin yake. To idan ta kifa kanta a ƙasa, ta dafa hannunta a kan katifa, to sai ta ɗaga gindinta yayi sama. To kai kuma shine idan tayi haka zaka samu damar kai kuma da zaka kafe gwiwoyinka a ƙasa, sai ka sa gindinka a cikin nata. To idan ka tashi kuma, ka ga ba wai ita zata kama gindinka ta sa maka ba, saboda bata da hannun da zata kama ta sa ma. Kai zaka riƙe gindinka sai ka sa shi a cikin nata. To idan ka saka, idan kana yin sex ɗin, tunda ita a sunkufe take, kai ne zaka riƙe ƙugunta kana yowa gaba haka, kana bugawa haka haka, kana yowa gaba da ita, kana baya da ita, kana bugawa. Ke kuma sai ki dafe hannunki, sai ki zuro ɗaya kina mulmula mai ƴaƴan golayen shi. Kina mulmulawa, shi kuma ya dafe ƙugunki da wannan hannu biyun, yana yin gaba da ke, yana baya, yana bugawa, yana bugawa. To gaskiya wannan ba kowace mace ce za ta iya, amma yin hakan na da wuya, saboda gaskiya yana da zafi sosai. Saboda idan namiji.